To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice taku gida gida, ɗaki ɗaki, haske maganin duhu. To Asma'u ce yau daga Janguza, daga Lambu, daga Langyan. Imana. Asma'un Ɗanbare, Asma'u Rijiyar Zaki, Asma'un Jambulo, Asma'un Ɗorayi, ƙarshen waya, Caranci, ƙonannen gidan mai.
Kai. Kudu da arewa, gabas To ko dai ke sun buga da gagara aka yi.
Gashi nan dai da yamma, ko ina ba. To ga nan dai Allah ya kani kuma kamar yadda aka sani yau muna tare da labarin bazawari mai soyayya mai karatu.
To fa.
Kai fataken ka kusan guda nawa ne kafin mu ji gaba ma?
Kafin a ji gaba ba.
To a shirin da ya gabata mun ji inda aka baka gurbi.
Gaskiya ne.
Kai ma ka zo ka fara baje hajarka. Aka baka dama ka zo ka yi zance bayan kayi wancan mafarki na cewa gashi gashi kuma sai gashi an baka gurbi. To me ya ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, saboda rayuwa ta canza, abin yi na ya fara bayyana kuma girma ya ƙara zuwa fiye da yarintar da. Sai kuma ita tana ta bakin ƙoƙarinta saboda ita ɗin ma tana ƙaunata. Kuma ita ya kamata ta dawo ta hanyar da duk za ta jawo ra'ayina in koma gare ta. Dan a wancan lokacin in ta bi magana iyayenta mun rabu, ni ma na bi magana iyayena mun rabu. To wannan kaddara da Allah ya sa ta aure fa in ta taso kuma yanzu, to Allah ne zai yi al'amarin shi.
Haka ne.
Yauwa, zai zama baji ba gani sai al'amarin Allah ya To ni dai na kasance cikin gida uku ma zan ci.
Ya tabbata. Ta. Duk da wancan gidan na ƙarshe mun ji an maka katanga. Kaga idan ba wai wancan abin ka ɗauka ba ko ka turo waliyanka, ai ka kai ma ba za ka koma ba.
Iyaka. Bai nuna ma da gaske nake ba.
Yawwa, to ka gani.
To shikenan.
Yanzu dai mutum biyu ne a ƙasa.
Gida biyu kenan ba.
Gida da waje.
To ni dai gidan da nake zaune ba a fito an gaya mun ba lalle wannan yarinya ita ce matarka. Amma fa alamu kowa ya gani ya san hakan ake nufi.
Haka.
To ita kuma wannan hanyar da za ta bi wani tudu wani gangare Allah ya ƙara haɗa mu.
An ƙara haɗewa.
Muka koma muka ci gaba da soyayya. Gurbin da na samu a gidansu shine aka tsayar min da timetable, ma'ana lokaci na zance.
Na zancen.
Zuwa ranar da ba karatu, kuma in zan zo in zo bayan la'asar kafin magariba mun gama zancen da zamu, kuma in na zo a zaure za mu yi zance. Duk wanda zai wuce zai gan mu, kuma duk abin da za mu tattauna in ba kuskus na ƙasa ba, to wani sai ya jiyo shi daga gidansu.
Yana ganin Ana jin
Suka je ɗora mu a kan zance irin wanda shari'a ta aminta da shi. To sai na karɓi hakan na dinga zuwa. Daga baya kuma ita wannan ƙanwatawa da in baki manta ba, ita tsohuwar budurwar ta ja ta a jiki suna ƙawance. To kuma sai aka zo aka ƙara rabuwa.
Da ta karɓe ka.
Da ta karɓe ni.
Na gane. Wataƙila dama ina ga ja a jiki don ta gane me ake ciki.
Nan ta gama gane sirrika ne saboda ai ta fi ta wayo. To da na fara fahimta haka, ita kuma wannan 'yar uwar tawa ba abin da yake min yawo irin halaccin iyayenta da ita kanta yarinyar ta karɓe ni a lokacin da muka ci gaba da kyautatawa. To yanzu fa bai kamata ba dan na koma can a ce an kira ni da halin maza ɗin nan.
Gaskiya butulgo.
To sai ita ma na dawo na ce mata, wanci, ni ma fa ina son ki, ina ƙaunar ki. Ko da kin ganni da wance kowa ya aure nufi ne na Allah.
Shikenan.
In dai kina so na da abin da muka ga iyayenmu suna so ya kasance a kanmu, kawai mu ci gaba da al'amarin soyayyarmu.
Tafa. Ka haɗa biyu.
Sai ta yarda.
Boss kenan.
Saboda duk abin da zan gaya mata ya shiga kunnenta ta riƙe shi. Da yardar Allah, kuma Allah bai sa min abin da zan gaya mata ya cutar da ita ba. Ina iyaka ƙoƙarina.
To ya kake ɗawainiyar soyayya?
Sai ya kasance ita wannan matar yayan nawa wadda ta yi ƙoƙarin sama a ɗaki ta tsare mu kan sai ta ji dalilin da ya sa muka rabu. Sai ya kasance ita wannan ƙanwatawa a nan ɗakin ta muke zance kuma.
Na gane.
Kin ga ƙwarya ta bi ƙwarya, gida da gida kenan.
Gida da gida.
Ita kuma wannan sai in bi ta har zauren gidansu.
Amma wannan ba ta sani, duk ba sa sani.
Ba wanda ya sani.
Duk a cikinsu.
Kuma a unguwa ɗaya ba wadda ta taɓa sani.
Duka lulluɓe abubuwa.
Duka haka ake tafi da al'amarin.
Ikon Allah.
To yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Shi ne a.
Sai duk abin da ake sai ya fara bayyana.
To ai dole.
Nan gidan a ce an ganni da waccan tsohuwar budurwar tawa muna zance, ko na yi wanka na shiga zauren su, saboda an sha gani na shirya na yi wanka, maimakon in tsaya a gida inda na saba zama masana'anta.
Na gane, sai a ka shiga zaure.
ƙofar shago, Sai a ga na gangare zaure.
Kuma wasu za su iya shigowa gidan su gan ku.
Za a gani.
Ai dole ne.
Ai akwai ƙawaye wanda suka haɗa na gidanmu da kuma ita gidan tsohuwar budurwar tawa da na koma wajen ta yanzu, duk ƙawaye ne sun kai su 10 sha.
Tunda dai duk a kusa kusa ake.
Yawwa. Kuma abinki da mata wanda kake so za ta fi tunƙahu, ta fi ba da martani da labari.
Amma a lokacin.
A lokacin.
A lokacin misali in maka tambayan nan.
Na.
A cikin su wacce ce tafi kwanta maka?
Wadda ta fi kwanta min?
Eh, wadda kake ji gaskiya kana son ta.
Gaskiya Wadda muka rabu muka dawo muna soyayya.
Eh, ta fi kwanta maka.
Ita ta fi kwanta.
Ita waccan kawai kana duba wani halacci wani waye.
Ita ina duba halacci da kuma irin ɗan tausayi na ta damu da ni.
Na gane.
Ko ba gaskiya ba. Amma in za a ce fi sabilillahi wa ka fi so, wa kake santa, ita wannan tsohuwar budurwar.
Wadda kuka da kuka manne.
Alhamdulillah. Ita ce gaskiya.
Na gane.
To sai ta damu, sai na ce mata ki zo ke ma mu sa ranar zance, kar ki damu da wancan zancen da nake zuwa. Rana kaza in kina da lokaci mu zauna. Sai aka samu bambancin saɓanin ranaku. Ita wannan ba zan yi zance da ita ba sai ranar da ba makarantar Islamiyya.
Na gane.
So biyu a sati ake zancen.
Ake zancen.
Ita kuma wannan ta gida dama ai kullum a gida muke.
Sai ku ta yi.
To wannan cewa ta dinga shiryawa ta ɗan canza kaya, ni ma na yi kamar na gangara can na tafi zance, ita ma za mu zauna a ɗakin nan, ita ma sai ya kasance an samu ranaku. Wani sa'in kuma zaman ma ba zai yiwu ba. Ko aiki ya hana ko na fice uzurin gabana.
Tunda kana gani ita a gida ne.
Alhamdulillah. To a haka dai kawai sai zance ya fara fitowa.
Ta.
Ni wanne irin wacce nake so, ko mata biyu zan aura.
Ta.
Sai wannan magana sai ta dinga zuwa waccan gidan su budurwar tawa. Tsohuwar budurwar tawa.
To.
Sai ita kuma tun tana dannewa, wata rana sai ta ce min ta ji fa an ce na dawo ne don in yaudare ta yanzu.
To.
Wannan yarinyar ƙanwata ita aka tsayar za a bani a matsayin mata. Na ce mata ba wannan magana. Ta dai gaya min in yi kwana-kwanar da zan bi in kife ta da kwando. In sha shan ta Ai in mai raga ne za ta leko ta gani ko da ido ɗaya ne.
Wani kwando? Raga raga ko me? To da roba ka rufe.
Yau wato da roba na rufe ta rufe. To a To na sa a tukunya.
Ko a tukunya ka saka ta. Ka rufe da murfi.
To haka cikin hikimar Allah ta ta tsintan maganganu, ta ta ganin alamomi. To kuma Allah sai ya sa mata wani tsoro na duk abin da za ta gaya min na kan cewa zan iya tafiya ma in wata da watanni na bar ta kenan.
Na gane, to nan gudun wannan.
Gudun wannan sai kasance fawarta ta yi ƙasa, ni ke da fawa yanzu.
Sakamakon da.
Sakamakon da.
Ai dama matsala kenan.
To.
In dai ka ɗan saki sai ka samu matsala.
Shi ne. Wata rana ba zan manta ba, na je muna zance da ita.
Ita wacce?
Ita tsohuwar budurwar tawa. Sai muka je gidan, sai gidansa an yi baƙi haka. To kuma baƙin suna tsakar gida ana ta tattauna, mahaifiyarta ce irin danginta sun zo suna gaisawa. Sai aka ce to mu fita daga ƙofar gida gefen gidan haka, katangar jikin gidan. Ta yi mana shimfiɗa muka zauna. Eh, muna cikin zance, shi yayan babar tamu wanda nake hannun shi. Ranar ya je gona ya ga 'yan aiki. Sai kuma ya biyo ta hanyar gidan. Ya taho a mashin ɗin shi har ya ɗauro dabbobin shi ciyawa.
Ah, sai ya Sai ƙyallare ka can.
Tahowar da zai kafin ya zo gare mu, matsala da ƙarfi, sai mashin ya mutu.
To.
Sai yake turi, ni kuma ba sa abin da ake ba saboda mun ba da baya. Da ya taho fa ya hango kuma sai ya tabbatar da ni ne sanda ya matso, sai ya ce kai ne, sai na juyo, zo ka ƙarasa da mashin ɗin nan gida.
To.
Ai sai na tashi na je na kama mashin na kai har gida, na sauke ciyawa da take kai na kai ta inda ake so. Zan juya sai ya ce min wannan mashin ɗin ka tafi da shi ka kai gurin gyara ka ce a duba shi kafin magariba zan
Ya datse wannan zance.
Na ƙara tafiya na kai mashin, da na kai maimakon in dawo wajenta sai na dawo wajen shi, sai na ce na kai masa, tsayawa zan yi gyara in dawo ma da shi ko za ka fitan? Ya ce a yi tafiya ka kawai. Sai na koma. Sanda na koma gidansu magariba ta kusa. Da ta fito sai ta fara canzawa. Dama ai na gaya ma, dama shi wannan yayan baba ta shi yake ba da labarin ai ita zai aura ba. Na ce a gaban ki akai?
Ta ce a ita tana da labari, kuma wannan labarin har gidansu ma ya zo. A ce to ni idan ki nake so, kuma na gaya wa iyayena yanzu sun san muna soyayya da ki, to za ki tabbatar da zahirin haka. Kuma dama duk ina ci gaba da gaya mahaifiyata da kin ji abin da ke kai kawo, take cewa a dai ba a hankali, ita mace tana da rauni, ba a son ka je ka biya wa mace da zantuttukan da zaka karya mata zuciya, kuma ba aurenta zaka yi ba, kuma ka hana wani ya aure ta.
Kai baka bari ba.
Yawwa, ta ce ka kiyayi wannan. To dai yan nasihohi ana mana, amma ita kanta bata fito ta ce ba ƙyale wance ɗauki wanci.
Gaskiya.
Tunda bata yi min wannan zaɓin ba, ni kuma sai na tafi nake ta abin da Lalabe wanda zan iya.
lalabe.
To an ta Sama'u, ina gaya maki wannan lamari a ranar da nake bata labarin indi ita nake so, kuma iyayena sun yarda da abin da nake zancen da take ji kuma ba haka yake ba. A cikin watan nan da yardar Allah iyayena za su zo su yi magana.
Ka ce mata?
Na ce mata. Sai ta ɗan warware, ya ta koma gida. Ba cikin satin ba zan manta ba, na hau mota ina zuwa garin nan namu inda iyayena suke nan, nake siyayyar kayayyakin da nake sarrafawa. Na ƙara so gida na gaya musu, na ce ga abin da yake tasowa, kunji kunji kunji, ina so mahaifina ya taka ya je garin nan ya samu mariƙina, shi yayan mahaifiyata, ya gaya mai ya zo akan yana so a nema min izinin auren yarinyar nan.
Tafa.
Saboda ni duk abin da nake so ba na nuku-nuku yawanci, dan yana cutarwa. Ƙarshe haka aka yi, mahaifina ya sa lokaci. Lokacin da ya sa sai ya faɗa min a waya, sai na zo na samu shi yayan babatawa, sai na gaya mai cewa babana zai zo ya same ka kuma akan magana kaza. Sai ya ce ba komai, Allah kawo shi lafiya. Sai na tashi na tafi. Kin ga na samu tabbaci. Ba zai waye gari ba kawai ya ga mahaifina ya zo ba ya ce ga abin da ya kawo ni.
Ba a gaya masa ba.
Ba a gaya mai ba, ba a yi mai adalci ba.
Gaskiya.
Kuma sannan wanda ya riƙe ma ɗa, duk da akwai dangantaka da yan uwantaka, ai ya fi ƙarfin kai mai irin wannan.
Gaskiya.
Sai na tashi na je na samu na kira yarinya, nake gaya mata ta waya, kuma na ce in da dama zan shigo, saboda ko ba ta da waya a gidansu kafin a bani izini in sai mata waya. Wayan mamanta sai na nemi izinin kira. Mahaifinta kuma irin iyayen nan ne masu tsauri wanda ma ya sha ya zo zai wuce, ya san ina son yar shi. In dai zan tunkaro shi da niyyar zan gaida shi, in ya ɗaga min hannu kawai ya wadata. Ba zai ce lafiyar kuwa, zai alamun ya gani ya karɓa, kawai zai sa kai ya tafiye shi. Hatta wannan shagunan namu inda yayana yake, yana da kamar shi mahaifin budurwar ta tsohuwar, mai gidan shi yayan nan nawa ne a harkar sana'a. Yakan zuwa su yi lissafi ko su yi wasu maganganun su, amma tun da ya tabbatar ina son yar shigun ma sai daina zuwa.
Saboda kara.
Kara da kuma jan mutunci na iyaye. Ko na zo wajen bana nan ya zo ya zauna, in na zo wajen wallahi ya bar abin da yake ya tashi ya tafi. To duk wannan sai yasa nake ganin kamar suna mutunta ni ne da kunya tsakanina da su. Ni ma sai na iya allo na, kin ga dole in wanke shi lafiya.
Sosai kuwa.
To haka zalika na gaya musu, sai suka ce ba matsala. Mahaifinmu ranar da zai zo garin nan inda nake sai ya sanar da ni, ya ce yana so ya zo da wuri kuma ya koma. Mahaifina dattijo ne, ba wai yaro ba ne mai shekaru haka, ya manyanta, yana da 'yan shekarun shi, don shekarun shi za su iya wuce na yayan mahaifiyata ma.
Na gane, ya fi shi.
Yawwa, shi ma yayan mahaifiyata yakan kiran mu da babanmu malam, saboda ba laifi yana da ilimin shi na addini, almajiri ne dai ko ba haka ba. To haka ya zo ya yi min waya ya iso. Mahaifinmu da ya zo aka ba shi masauki a gidan nan ya sauka. Kafin ya zo me ya kamata? Ai sai in faɗa wa yarinya, ta faɗa wa iyayenta.
Ƙwarai.
Kuma haka ta yi. Ta gaya wa mahaifiyarta, mahaifiyarta ta gaya wa mahaifinta, mahaifinta ya gaya wa dangin shi guda biyu manya, yayin shi guda biyu manya. Wata rana irin ta Juma'a suka ce to da an yi sallar Juma'a ba inda za su, suna gida duk da inda za su. Suka tsaya suna jiran zuwan mahaifina da kuma wannan. Mahaifina kuma sai ta fushi kaɗai sai ya zo ya samu shi wannan yayan babar tamu. Suka gaisa, ya ce mai na zo akan maganar yaron nan. Na zo da niyya biyu, zan yi mai wani abu tunda ɗana ne na farko, kuma tunda batun aure lokaci ya zo, to zan yi ƙoƙari mu ga iyayenta da abin da suke buƙata. Idan za a tsayar da magana a yau na aike, za a ba su abin da Ya kamata. Sai ya ce wa babanmu, ai da ba sai ka zo ba. Shi yayan baba tamu sai ya ce wa mahaifina, ai da ba sai ka zo ba.
Ni kaɗai ma.
Ai da kowa ya kai ka ce min ma, kuma fa ya fa san da magana.
Na gane.
Ya ce don haka yanzu ka tashi ka koma ka ƙyale mu da su.
A a a a a taɓija.
Mahaifin mai ce a'a, har na taso na zo, duk da hurumi ne na neman aure, kuma aure amma zamanin nan wasu sukan tafiya su nemi iyayen boge masu biya kuɗi.
Gaskiya, kuma sai gashi ka zo don abu a ce ka tafi.
Yawwa, haka zalika yadda ka mutunta ni ɗin nan ka ce ko ban so ba in na ce ka yi za ka yi, to ai tun da ka ban dama na zo sai mu tashi mu je mu samu mutanen nan tunda suna jiran mu.
Gaskiya.
Ya ce babanmu yadda na gaya ma shi gaskiya yana da zafi, kuma yawancin maganar shi in dai ba ta saban Allah ba ce ba, in dai ba a saba shari'a ba, in ya ce eh ɗin kawai eh ɗin ce. Shi yayan babar tamu.
Taɓija.
Shi kuma mahaifinmu yana duba da cijantaka da kima alkawari.
Gaskiya.
Ya ce mai haka ka ce? Ya ce i. Ya ce to shi kenan zan koma. Ya ce amma in na koma yadda kai da su a yi min waya sai in aiko da ɗan aiki, saboda transfer ma bata wadata ba a lokacin.
Ka amma dai kuma ai an karya alƙawari.
Shikenan babanmu ya ce ba komai. Yayan babanmu ya tashi ya tafi harka gaban shi. Mahaifina ya fito ya ce zo, na zo. Ya ce ka ji yadda muka yi da wannan baban naka na nan, amma ban ji daɗi ba, duk da hurumi ne na aure ko ba mu sa shi ba. Ni dangi na ƙannai na duk da suna wani state ɗin su zan taso su zo, amma sakamakon riko da ya ma na mutunci da ƙauna da ya nuna ma Da yabonka da yake na rashin hayaniya da mutane ko faɗa bai taɓa raba ka faɗa da mutane ba, to bai kamata ni kuma yi min haka ba.
Na zo. Gaskiya.
Na ce baba yanzu ya za a yi? Ya ce ka ji shi yadda ya ce, kai nake ji, ba na so in yi abin da zan tafi kai a tuhume ka da baka kyauta ba.
Gaskiya.
Na ce ni in don ta ni ne baba, kawai ba ni dama zan yi waya. Ya ce na baka dama. Wallahi na kirawo mahaifin budurwar tawa. Na ce mai baba ina wuni ina gajiya, ce lafiya. Na ce mahaifina ya zo, kuma da ya zo sai suka ɗan samu wani akasi shi da yayan mahaifiyata. Shi yana so ya rako shi wajen ku, to bai samu dama ba. Sai ya ce wa baban mai ya ɗan saurara kafin zuwa na lokaci zai dawo. To ni kuma na san baya garin nan, tafiyar da ya ba ta dawowa ba, kuma mahaifina ba zai kwana ba. Yanzu ya za a yi? Sai ya ce eh ai tafiya yin Allah ce, in ji sirikin nawa. Ya ce ina mahaifin naka? Sai ya ce wa dangin shi guda biyu yayinsa, kun ji abin da ke faruwa, amma ni zan je zan samu malam mahaifin yaran nan. Hajiya Sama'u, haka mahaifin yarinyar nan ya taso daga can gidan yayin shi ya taho wannan unguwar da muke.
Ya samu mahaifin.
Ya sa mashin ya kawo shi, duk da kusa ne yayi sauri aka kawo shi. Shine farkon haɗuwar shi da mahaifinmu. Mahaifinmu bai haife shi ba amma ya girme shi a shekaru. Yana zuwa ya ga mahaifinmu, ya je ba mahaifinmu ya miƙa mai hannu su gaisa dai, yana irin ɗan nannoke wannan, suka gaisa suka koma shago suka gaisa. Ya ce mai kaga yadda Allah ya al'amarin shi? Ya ce haka ne. Ya ce to amma yanzu na bar komai hannun mariƙin yaron nan. In kuka yi magana Alhamdulillah, in na koma cikin ƙannan shi zan turo wani da saƙo, abinda kuka yi magana aka yanke za a kawo na sa lokacin aure, ko na gani ina so da ake cewa, to zan aiko.
Kaga an fita kunya dai.
To haka mahaifinmu muka rabu. Cikin hikimar Allah mahaifina ya koma a lokacin. Na rako shi ya hau mota ya dawo gida.
Na'am.
To ƙarshe sai dare da ya yi sai ya dawo. Sai ya kira ni.
Na'am.
Sai na ga ya ɗan nuna damuwan shi na cewa ni lalle aure nake so, inda son samu ne so yake shi in wuce karatu. Bai ɗau wannan maganan ba seriously yadda za ta tafi dai har in yi aure, in yi haƙuri in ƙarasa karatu. Yana ce mai ai kawu da ka sanar da mu duka haka ni da mahaifina ba za mu ki ba, amma wannan damar da ka bayar a zo a ga dangin yarinyar nan iyayenta shi ya sa ya tako kafa. Ya ce kawai ƙyale shi, zan magana da shi, zai ƙara magana da mahaifina. Shikenan shiru. Na kira mahaifina na ce ya ce zai kira ka wata magana, kaji kaji. Ya ce to in haka yake so a yi za a yi mai haka, kar a yi gaggawa, kai ma ka yi haƙuri, su ma ka ba su haƙuri. In aka yi haka wannan maganar da ake cewa zai ban ƴar shi ta tabbata, ko ba haka bane ba?
To, wannan ku ta tabbata, ga lokaci ya tabbata. Ba sauraro a tara a shiri na gaba.